Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrantaccen So na marubuciya Mam Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Murmushi kawai Sadiq ya yi ba tare da ya furta komai ba, haka kawai ya ji Ashraf ya kwanta masa 100%. Hibba ce zaune a ƙofar ɗakinsa, abin duniya ya taru ya yi mata yawa. Ta cika ta yi fam, jira kawai take ta fashe. Domin kuwa tun safe take jiran yayanta amma ta ji shiru. Duk da ta san yau ranar weekend ce kuma a yau ne yake dawowa gida. Da ta ji motsi sai ta yi saurin ɗagowa ta ga ko shi ne zai shigo. Tun tana jiran tsammani har ta gaji ta fawwala wa Allah. Dan mai raba ta da shi sai Allah, saboda ta san yau zai dawo ta samu ta siyo tsaki. Saboda ta san yau zai dawo ta samu ta siyo tsaki don yi masa ɗan malele, amma ta ji shiru. Tun yana tururi ya dawo ya ɗumi, yanzu kuwa ya sandare. Don haka dan da ka taɓa shi za ka ji ya yi sanyi ƙarara. Ƙwafa Hibba ta yi don ranta ya gama ɓaci, ɗauko ɗan malelen ta yi ta saka shi a gaba tana ci tana suɗa hannu kamar za ta cire sa. Inna kuwa duk abin da take yi tana kallon ta. Taɓe baki dai ta ce, iska na wahalar da mai kayan kara. In ban da ke shashasha ce, wa ya faɗa miki yau zai dawo? Saboda mugunta irin taki kika haɗa da ₦10 da zan siyo mana kuka na kaɗa mana da daddare kika kama kika ɗauka ba tare da kin yi shawara da ni ba. Kika je kika siyo tsaki har na ₦30. To yanzu sai ki faɗa min uban me zan kaɗa na baku ke da mahaifinki. Hibba turo baki gaba tai ta ce, wai inna fi sabilillahi da me zan ji yau? Inna dakuwa ta yi mata ta ce, ungo naki nan. Na ce ungo naki nan, wato ma da me za ki ji ko? To bari na faɗa miki, ke da ki ga yayanki sai ƙarshen wata. Ai Hibba da ta ji innarta ta faɗa haka ta faɗi ƙasa kamar wata 'yar bori, ta yi ta faman shure-shure da daddaka ƙafa. Tana cikin haka ne sai ga mahaifinta ya shigo. Ai tana jin sallamarsa ba ta san lokacin da ta miƙe ba. Ta shige ɗaki da gudu tana faman rera kuka kaɗan-kaɗan don kar babanta ya ji ta. Babu inda Ashraf ya kai Sadiq sai ɗakin Ammi. Tunda Ammi ta yi tozali da Sadiq, Allah ya ɗaura mata ƙaunar shi. Ashraf ne ya kalli Sadiq ya ce, ka ga momi na ta biyu, ina matuƙar ji da ita. Murmushi Sadiq ya ce, Allah sarki. Duƙawa ya ce, Hajiya ina kwana? Ammi murna fal cikinta sai ka ce yau aka fara kiranta da haka, ta yi maza ta taso ta ce, haba don Allah, ya da duƙawa? Ai kai ma tamkar ɗa kake a wajena tunda yanzu ka zama abokin yarona. Har zuciyar Sadiq ya ji daɗi da irin karramawar da Ammi ta yi masa. Tashi ya yi zaune yana murmushi yana daddanna yatsunsa saboda jin sa yake wani iri. Baya shishshigi baya shige wa masu hannu da shuni. Karramawar da Ammi ta yi masa da Ashraf ya san lallai akwai bambanci a tsakanin wasu masu hannu da shuni. Kallon ɗakin ya yi a cikin zuciyarsa faɗi yake, masha Allah, wannan gidan ko ba a faɗa ma mutum mai Masha Allah, wannan gidan ko ba a faɗa ma mutum mai gidan nan attajiri ba ne, tsarin gidan da girman gidan da kuma yanda naira ta yi kuka a gidan nan, za ka tabbatar da akwai daloli a wannan gidan ba ma nairori ba. Ammi ce ta iso ɗauke da juice ta tsiyaya ta miƙa masu cikin sanyin murya ta ce, son, ga juice nan ka sha. Sadiq tsintar kanshi ya da faɗuwar gaba jin ta ce mai son. Murmushi ya ƙirƙiro ya ce, na gode Hajiya. Ammi ɓata rai ta yi ta ce, ni ba sunana Hajiya ba, just call me Ammi. In kuma ba za ka ce haka ba, fine, ni ba na son kowane suna. Ashraf dariya ya ce, Ammi, na ga da wayo za ki ƙwace min aboki ya zama ɗanki ko? Ni kuma ki bar ni a gefe ko? Murmushi Ammi ta yi ta ce, wace ni? Ai kai you are my only and only son. Dariya Ashraf ya ce, ba damuwa Ammi, ai ni ba zan yi kishi da Sadiq ba. Da ni da shi duk ɗaya ne na ɗauke mu. Ammi ta ji daɗin maganar Ashraf ta ce, that is my son, please ka roƙe shi da amana. Please ka riƙe shi da amana. Juyowa ta yi wajen Sadiq ta ce, son, please kai ma ka riƙe min only son ɗina da amana. Insha Allahu za ku ci ribar haka. Gaba ɗayansu suka ce amin. Ashraf kallon Sadiq ya ce, oya zo mu haura upstairs mu gaishe da Daddy ko? Sadiq ba musu ya ce, to mu je, bismillah. Suna zuwa falo ɗin Daddy, Sadiq ya tsaya ya kasa tafiya. Ashraf har ya gaba ya ga alamun Sadiq baya bin shi.
Juyowa ya kalli Sadiq nesa da shi ya ce, "Friend, ya na ga ka tsaya?" Sadiq kallonsa ya ce, "Friend, kana bani mamaki. Baka san ko ni wane ne ba amma kake ƙoƙarin haɗa ni da family ɗinka." Ashraf dariya ya ce, "Come on my guy. Baka yarda da kanka ba ne to bari ka ji, idan baka yarda da kanka ba to ni na yarda da kai 100%." Sadiq shiru yayi yana tunanin huɗubar da mahaifinsa ya yi masa lokacin da zai fara zuwa jami'a. Ya ce masa, "Abubakar, yanzu jami'a za ka shiga, za ka ga mutane daban-daban iri-iri, masu kuɗi, talakawa da kuma masu rufin asiri. Ina so ka tsaya a matsayin da Allah ya yi maka, ka daina duba na sama da kai. Ina so a koda yaushe ka rinƙa kallon na ƙasa da kai. Hakan zai sa zuciyarka ta wadata. Ba na so ka yi ma 'ya'yan masu kuɗi shishshigi domin kuwa duk abin da ya haɗa ka da su to za su yi amfani da ƙarfin kuɗinsu don su cuci za su yi amfani da ƙarfin kuɗinsu don su ci maka mutunci. Ban hana ka gaisawa da su ba, sai dai kar ka sake ka shiga jikinsu ko su shiga jikinka. Kai kanka ka san ko kai wane ne, ka san ko ni wane ne. Ba mu da gata sai na Allah a duniyar nan. Tashi ka tafi, Allah ya yi ma rayuwarka albarka. Ashraf ne ya dafa Sadiq ya ce, "Friend, ba ka yarda da ni ba?" Sadiq murmushi ya ce, "Ko kaɗan, ni wallahi ban taɓa ganin family ɗin da suka taɓa shiga raina ba irin wannan family ɗin ba. Ashraf, mahaifina ko kaɗan baya son cin zarafi da cin mutunci. Baya so ina shige ma masu hannu da shuni. Ashraf, kuna da kuɗin da za ku iya taka ko ma wane ne. Mahaifina baya son shishshigi." Ashraf dariya ya ce, "Wallahi friend ka bani dariya sosai. Wai shishshigi, in ban da abinka ai ba haka ake shishshigi ba. Kuma idan ma shishshigin ne ai ni ne na yi ba kai ba tunda kana zaune na zo har inda kake na neme ka da abota. Please, ka ma daina wannan zancen." Sadiq ya ce, "Shikenan, amma zan kira babana na faɗa masa." Ashraf ya ce, "Ina tunanin kafin ka kira ka faɗa masa na riga ka." Sadiq kallon Ashraf ya ce, "Mu je." Kutsa kai suka yi suka shiga makeken ɗakin Alhaji. Girman ɗakin da tsaruwarsa ya wuce yadda kuke tsammani. Ashraf kallon Sadiq ya ce, "Friend, ina zuwa, zauna a nan." "Uhum," kawai Sadiq ya ce ba tare da ya ƙara furta komai ba. Bayan Ashraf ya tafi ne Sadiq ya ɗaga kansa yana ƙare ma falon kallo. Sadiq jinjina kai kawai ya yi a zahiri ya ce, "Zan so na ga wannan mai gidan, don ga dukkan alamu baya jin wannan garin ko kaɗan." Shiru ya yi jin motsin alamun Ashraf ya dawo. Ashraf kallon Sadiq ya ce, "Please, mu ba Alhaji 5 minutes." Sadiq ya ce, "5 minutes kacal? Ba damuwa, ko da 24 hours ne ka ce a jira sa, ni mai jiransa ne." Ashraf ya ce, "Ni asuwa, please mu daina 'yar haka da kai." Ashraf bai gama faɗan maganarsa ba sai ga Alhaji Aliyu Matawalle. Dattijo ne mai dattako, mutum mai fara'a. Yana ganin Sadiq ya ce, "A'a, yau Hilal ne a gidan namu?" Ashraf dariya ya ce, "Ba fa Hilal ɗin kawu Adam ba ne ni ma. Wallahi na ga suna mu. A'a, yau Hilal ne a gidan namu?" Ashraf dariya ya ce, "Ba fa Hilal ɗin kawu Adam ba ne. Ni ma wallahi na ga suna min kama." Alhaji Aliyu zama ya yi a lafiyayyen kujera mai alfarma ya ce, "Amma gaskiya wannan kamar har ta ɓaci. Hajiya Ruƙayya ta gan shi kuwa?" Ashraf ya ce, "Gunta ma muka fara zuwa, ko kaɗan bata nuna min sun yi kama da ɗan yayanta ba." Girgiza kai Alhaji Aliyu ya yi ya ce, "Na san ba za ta nuna ba saboda ciwon da take fama da shi." Ashraf saurin kawar da maganar ya yi ya ce, "Dama Sadiq na kawo maka shi ku gaisa." Alhaji kafe Sadiq ya ce, "A ina yake?" Ashraf ya ce, "Shi ne fa wanda Zainab ta yi maganarsa." Alhaji ya ce, "Oho, shi ne na makarantar tasu?" "Eh kawai," Ashraf ya ce. Alhaji kallon Sadiq ya ƙara yi, haka kawai ya ji ya shiga ransa ya ce, "Sannu Sadiq." Sadiq murmushi ya ce, "Ina kwana Alhaji?" Alhaji amsawa ya ce, "Sadiq kai ɗan wata." Alhaji amsawa ya ce, "Sadiq kai ɗan wata jiha ne, ko kai ma kana cikin garin Abuja ne?" Sadiq girgiza kanshi ya yi idonsa na ƙasa ya ce, "Ni ɗan jihar Kaduna ne amma muna zaune a ƙaramar hukumar Zaria. Karatu ne ya kawo ni nan." Jinjina kai Alhaji Aliyu ya ce, "Madalla, na fahimce ka. Kana zaune a Zaria ko?" "Eh," Sadiq ya ce. Alhaji Aliyu ya ce, "Ba ni lambar mahaifinka." Gaban Sadiq ne ya yi mugun faɗuwa, ya ɗago kai ya kalli Alhaji Aliyu. Sai dai ya yi masa kwarjini sosai ya kasa furta komai. Shiru ne ya biyo baya sannan ya yi ta maza ya karanto masa lambar cikin ƙarfin hali ya ce, "Alhaji, lafiya dai ko?" Murmushi Alhaji Aliyu ya ce, "Lafiya ƙalau, kuma ni ba sunana Alhaji ba, sunana Dadi, ka rinƙa kiran sunana kamar yadda ka ji Ashraf da sauran 'ya'yana suke faɗa."
Ashraf murna fal cikinsa Alhaji ya karɓi Sadiq da hannu biyu-biyu. Alhaji ne ya katse masa hanzari ya ce, Ashraf, ka kai Sadiq ɗakinka lokacin da kake gwauro. Ka sa a share mashi tsaf a gyara shi da kyau. Cikin jin daɗi Ashraf ya ce, an gama Daddy. Kallon Sadiq ya ga fuskarsa ba yabo ba fallasa don ga dukkan alamu bai yi murna da hakan ba. Ashraf ne ya kamo hannunsa ya ce, zo mu je ɗakin Ami, kafin nan an gyara maka ɗakinka. Sadiq bin shi kawai ya yi da ido. Suna fita daga ɗakin Sadiq ya ja daga ya tsaya ya ce, Malam, ban fa fahimce ku ba. Wai ta yaya kuke so dole sai na zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya da ku? Ba ku sani ba, ba ku san ko ni waye ba. Ina da iyaye ko ba ni da su duk ba ku sani ba, amma kake so na zauna da ku. Ba ka tsoron ko ni mugu ne na yi muku ɓadda kamanni don na aiwatar da wani abu a kanku? Ba ka tsoron ka yi min rana ni kuma na yi maka dare? Why sai ni za ku taimaka wa? Why? Akwai wanda suka fi ni buƙatar taimako nesa ba kusa ba. Dariya Ashraf ya yi yayin da hannayensa na kan ƙirjinsa ya ce, ba ni da lokacin baka amsa Malam Abubakar. Ba ni na ce Daddy ya baka ɗaki a gidan nan ba, idan kuma baka so sai ka je ka faɗa masa, fine. Sadiq shiru ya yi ba tare da ya ƙara furta komai ba. Ashraf tafiya ya yi yayin da Sadiq ke biye da shi a baya. Ashraf bai tsaya ko ina ba sai ɗakin Ami, ya faɗa mata duk yadda suka yi da Daddy. Ami ta yi murna sosai yadda mai sauraro baya tsammani. Yayin da Sadiq yana zaune a falon ya zuba wa sarautar Allah ido. Ba a ɗau wani lokaci ba sai ga shi an zo an sanar da Ashraf an gama gyara ɗakin. Ashraf kallon Sadiq ya ga duk baya cikin walwala ya ce, friend, tashi mu je hostel ka ɗebo kayanka ko? Sadiq bai ce komai ba ya tashi zai fita. Ammi ganin baya cikin walwala ta ƙwalla mai kira ta ce, son, na ga kamar baka cikin walwala daga dawowarka cikin gidan nan. Son, na ga kamar baka cikin walwala da dawowarka cikin gidan nan. Please ka saki ranka. Mu ba masu cutarwa ba ne, don Allah ka yi haƙuri ka dawo gidan nan ko don saboda ni, please. Murmushi Sadiq ya ƙwaƙulo ya ce, ko kaɗan ba haka ba ne Ammi. Ku mutanen kirki ne, wa zai ƙi zama da ku? Wallahi ba haka ba ne, kawai ina mamakin yadda kuka yi trusting ɗina ne. One time ba kwa tsoron ni mugu ne? Ami ta ce, ko kaɗan, kai mutumin kirki ne kuma na gari. Na tabbata mahaifiyarka tana alfahari da kai. Murmushi ya ce, na gode Ammi. Fita suka yi shi da Ashraf a lafiyayyiyar motar. Ba su ɗau lokaci ba sai ga shi sun kwaso kayan shi gabaki ɗaya. Ashraf ne ya ba da umarni a kwashe a saka a ɗaki sannan a jera masa kayan shi cikin wardrobe. Zama suka yi kan wasu ƙananun kujeru Ashraf yana jan shi da hira. Ba su ɗau lokaci mai tsawo ba aka zo aka shaida musu da komai ya kammala. Ashraf ne ya raka Sadiq har ɗakin sannan ya ce, ya kamata ka kwanta ka huta. Sadiq uhum kawai ya ce masa yayin da Ashraf ya juya ya fice daga gidan. Sadiq kutsa kai ya yi cikin ɗakin, ɗaki ne makeke sai bayi yayin da aka sa wani tamfatsetsen royal bed sai wardrobe daidai sauran sai wardrobe da dai sauran karikitai, amma fa bedroom ɗin ya haɗu yanda mai sauraro baya tsammani. Babu inda ya dosa sai bathroom, wanka ya yi sannan ya tada sallar azahar. Ya zo ya kwanta a lafiyayyen gadonsa. Wayarsa ya ɗauko ya danna ma mahaifinsa kira, sallama ya yi ya amsa masa ya ce, Baba dama. Mahaifinsa ya ce, kar ka damu, mun yi waya da mai gidan da kake gidan shi kuma na yi amanna da batunsa. Don ga dukkan alamu mutumin kirki ne, abin da zan faɗa maka shi ne, ka zamo mai riƙe amana, ka zamto mai gaskiya sannan ka riƙe mutuncinka. Insha Allahu za ka ga ribar haka. Ajiyar zuciya Sadiq ya ce, insha Allahu Baba, na gode da tunawar. Insha Allahu Baba, na gode da tunatarwarka gare ni. Baba, kana kasuwa ko? Baba ya ce, a'a, na dawo gida ne mun yi magana da mahaifiyarka a kan wannan batun na Alhajin da kake gidan shi. Ajiyar zuciya ya ce, Baba, Hibba fa? Baba kallon Hibba ya yi ta zabga uban tagumi tana kallon sa tunda ta ji ya ambaci sunan Sadiq. Ta fito ta kafe shi da ido. Baba ya ce, ga Hibban kusa da ni. Murmushi ya yi mai bayyana haƙora, tuni ya lula duniyar tunani. Bai ankara ba ya ji an ce, yayana. Sadiq numfasawa ya ce, my Hibba, ba kya missing ɗina ko? Hibba wangale baki ta yi tana dariya ta ce, waye ya gaya maka? Tabɗijan. To wallahi yayana, I miss so much. Yaushe za ka dawo? Na ji Inna da Baba sun ce ka bar hostel, ka koma wani gidan masu kuɗi. Haka ne? Dariya sosai Sadiq yake har da ƙyaƙyatawa ya ce, ƙanwata, na ga kin dage fa sai kin iya Turanci, but gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Kin yi try sosai. Murna fal cikin ranta ta ce, sure?
Ya ce, "Yes mana." Fari ta da idanu ta ce, "Thank you, yanzu yaushe za ka dawo?" Sadiq ya ce, "Ke ma kin san dole na dawo fa, saboda na yi missing ɗin kyakkyawar fuskarki." Hibba dariya ta ce, "Ni ma haka yayana, amma don Allah ka dawo da wuri ka ji." Sadiq ya ce, "Kar ki damu, zan dawo very soon insha Allah." Sadiq ya ce, "Kar ki damu, zan dawo very soon insha Allah." Hibba ta ce, "Shikenan, sai ka dawo." Katse wayar Sadiq ya kwanta, maganar da suka yi da mahaifinsa shekarun baya ya tuna. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.